Ake ce ma Governing Council meeting. A lokacin da muka yi meeting ɗin, mun ɗauki kwana 3 muna yin shi. Mun fara shi daga ranar Juma'a 29 ga wata na Nuwamba. Muka gama shi a yau da muke wannan taron da ku a ranar Lahadi 1 ga watan Disamba. To, cikin abubuwan da muka ɗauka, da shi da muka ɗauka, hukunci da muka zarce mu as council, mun zarce hukuntoci kamar haka. Manyan su zan faɗa muku kamar guda tara ko 10. Na farko, mun magana a za a daga yanzu ita wannan makaranta za ta ci gaba da hidimar ɗaukar maida ta ginshiki ko tushe na ilimi, kamar yadda muka san jihar Katsina da tushe na ilimi. To insha Allah wannan makaranta ta koma tushe na ilimi. Saboda haka ne ma duk shekara aƙalla sau biyu za mu yi wani abin da ake ce ma international conference, watan haɗuwa ta masana daga duniya ko ina domin a tattauna wani abu na ilimi wanda zai ƙara Najeriya da duniya baki ɗaya samun ci gaba, samun tagomashi. Za mu fara yin wannan international conference ɗin a watan Afrilu mai zuwa, a watan Afrilu nan na mai zuwa na shekara ta 2025. Kuma a wannan za mu haɗa gwiwa ne da makarantar Alƙalam University da kuma Katsina State Directorate of Information and Technology, Communication Technology. Sunan taken shi International Conference na bana shine Applications of AI, watan Artificial Intelligence, in STEM Education. STEM Education shine babban taken. Abin da yake da Hausa shine yadda ake amfani da ilimi na zamani, ilimin ƙwaƙwalwar mashin, domin a ƙarfafa ilimin natural science, technology, kimiyya da fasaha a arewacin Najeriya da duniya baki ɗaya. To wannan shine taken wannan abin da za mu yi. Kuma Alƙalam mun yi magana su da su 'yan Directorate of Information and Communication Technology, insha Allah we are partnering to do it together. Abu na biyu shine mu a nan makaranta yanzu mun kafa wani abu da muke ce ma Directorate na Skills Development and Community Service. Duk yaron da zai zo makaranta cikin shi, insha Allah zai ƙara samun wani ilimi wanda ya zama dole sai ya same shi. Watan in dai zaka shigo wannan makarantar, to za a amfana ka da wani ilimi, ilimi da ke so wanda zai amfana ka, wanda ka iya riƙe kanka. Kuma za a tura, za a sa maka san al'umma, san ƙasa, because mu a ganin mu shine ɗaya daga cikin abubuwan da suka kasance sai yaro ma ya gama makaranta amma zuciyar shi bata ma ga yana tunanin yana son ƙasar shi ma, ko yana tunanin ƴan uwan shi ma, balle ya tunanin son ƙasa. Kuma shi son ƙasa da son ƴan uwa, mu a ganin mu shine son kai, insha Allah. To mun yi creating directorate ɗin wanda za ta riƙa ɗaukar wannan abubuwan. Sannan mun ce to 12 ga watan Disamban nan wanda muke ciki yanzu shine lokacin da aikin rector wanda ya shekara 8 yana bauta ma wannan makaranta da kuma jihar Katsina, ya yi aiki sosai tukuru, ya jawo abubuwa da dama a wannan makaranta, ya jawo ci gaba sosai. To lokacin aikin shi ya ƙare. Tunda aikin shi ya ƙare, wanda zai ci gaba da zama a wurin ita ce Dr. Hindatu Salisu Abubakar, wadda za ta riƙe kamin a samu wanda zai zama shine rector na dindindin. Kuma mun faɗi cewar rector dindindin ɗin da za mu kafa, za mu sa, za mu bi ƙa'idojin da NBTE, watan ita hukumar da ke kula da ita makarantar nan da kuma sauran makarantu na polytechnics da monotechnics, ta shimfiɗa a ƙa'idojinta, za mu bi su. Wannan satin wanda ya hau yau, insha Allahu, ko sati na gaba za a ga sanarwar neman aiki. Duk mai so sai ya shiga, mai so ya zama rector ya shiga ya zama rector, ya nemi rector, ko mai so ya zama bursar, wata mai shugaban tattalin kuɗi, ya shiga ya zama, ya yi applying, a bi ƙa'idoji a ɗauka. Wannan zai tafi kamar yadda muka faɗi daidai da yadda tare Da ɗaukar ma'aikata da muke yi, kowa ya san yanzu muna ɗaukar ma'aikata, wanda muna sa ran 20 ga watan Disamba nan da ya fara, ran nan ne za mu kulle ɗaukar waɗannan ma'aikatan cikin hukuncin Ubangiji, because dama wata ɗaya muka bada na duk wanda zai applying ya yi, kuma lokacin wata ɗayan ke cika. Sai kuma mun faɗi cewar a wannan taron da muka yi akwai mutane 17 da suke ta jiran a ba su promotion, ma'aikata ne kuma academic staff masu koyarwa, to an ba su promotion ɗin. Akwai mutum 16, su kuma ba ma'aikata ba ne ba, masu gudanarwa ne, admin ne, su ma suna ta jiran promotion saboda can baya ba council, to yanzu council, wannan council ta ba su promotion ɗin. Kuma mun faɗi cewar akwai mutum takwas waɗanda su dama suna bisa taga ne, an ɗauke su aiki amma ba su ciki kuma ba su waje, suna jiran confirmation. To su ma wannan council ɗin ta yi confirming ɗinsu. Na kuma faɗi cewar gwamnati ta turo mana mutum biyu waɗanda lokacin da gwamna ya je a makarantar Umaru Musa Yar'adua University ya faɗi cewa duk wanda ya samu aji na farko na digiri za a ɗauke shi aiki, gwamnati za ta ɗauke shi aiki ba tare da ya bi ƙa'idojin ɗaukar aiki da ake bi ba. To mu ma an turo mutum biyu kuma mun ɗauke su aiki automatically. Akwai magana yadda muke tunanin, because ita wannan makaranta da ɗan dama ta daɗe cikin tana fama da talauci, yin abubuwa sai an haɗa nan, an haɗa nan, an haɗa nan. To mun ce to in Allah ya daga nan zuwa shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi mu za mu hidda hanyoyin da makaranta ta riƙa samun kuɗi, ta riƙa ayyukanta ba sai ta cap in hand ba. Ita duk makarantun da ke akwai duniya, su wasu makarantun masu ke ba gwamnatocin su bashi. Misali, in ka ɗauko makarantar Harvard University, Harvard kuɗin da ke gare ta ina ganin ƙila sai ka haɗa ƙasashen Afirka guda 10 ko 11 har da Najeriya kamin a tara kuɗin da kawai na wannan university ɗin ne da ake ce ma Harvard. So mu ma za mu yi ƙoƙari, ba Harvard muke kallo ba, muna kallon abun da muke iya yi da kuma ƙasarmu, mu yi ƙoƙari mu kawo a yadda wannan makaranta za ta zanna ba tare da tana ta tafiya tana bara ba. Shi ya sa muka sa ɗaya daga cikin watan Professor Muktar Alkasim shi ne zai shugabanci kwamitin ƙirƙiro da hanyoyin da za a yi duba sa hanyoyin da za mu ƙara tallafawa makarantar nan wurin samun kuɗi. To, baccin wannan mun a council mun tattauna maganai yadda ɗalibai za su ringa girma, za su ringa daraja, za su duk ɗalibin da ya bar daga nan wurin ko ina ya je a duniya ya kasance yana da daraja, yana da girma, yana da nasibi, yana da kuzarin da za a ɗauka a ce wane yana da ilimin da dole dole ka darata shi. Hakanan su kansu malaman, mun tsara hanyoyin da su kansu malaman, malami zai kasance malami ne kuma ya kasance yana yin abubuwan da suka kamata a malami, kuma ya kasance duk inda ya je ya ce ni malamin wuri kaza ne, to kowane irin jarabawa za ka yi mashi nan ƙoƙarin hilin shi ko kuma ma aikin malantai ya san shi, insha Allahu zai iya kai shi kuma za a yaba mashi. Bacin wannan mun yi yadda da wani abu da muke ce council standing orders, wato lokacin duk council ya kamata a ce akwai hanyoyin da shi council ɗin ke tafiyar da kanshi, da yadda za a yi magana a cikin council, da yadda za a anshi ƙorafi, da yadda za a yi wane ne, da yadda za a yi kaza kaza duka. Wannan council ɗin da muka yi mun tsara wannan abun kuma mun yarda da shi, in Allah ya so ya yarda daga yanzu zai ci gaba da aiki. Waɗannan su ne manyan abubuwan da muka zanna muka yarda da su a cikin kwanakin nan 3. Na kuma gode, Allah saka muku da alheri.